Kimanin kwanaki 2 da yin barazanar ɗaukan mataki a kan waɗanda aka kama suke ɓoye kayan abinci don ya yi tsada, Hukumar Karɓar Ƙorafe-ƙorafe da Hana Cin Hanci ta Jihar Kano ta rufe wasu guraren ajiyar kayan abinci na miliyoyin naira a Kano, wadda ta kasance cibiyar kasuwanci ta arewacin ƙasar nan. A ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Muhuyi Magaji Rimin Gado, an rufe wasu manyan ɗakunan ajiyar a kasuwar Dawanau.
A tun ka ce misali akwai ma matsalar ƙasa kuɗaɗen ƙasashen waje, to me ta da masara, me ta da gero, me ta da wake? Duk waɗannan ne yasa muka fita muka je muka rinka zagayawa muna duba rumbunan da ake ajiye abubuwan nan, kuma alhamdulillah mun samu nasarori domin mun gano. Yau mun fita muka je muka dawo mu gane ko wani guri ba ko guri ɗaya ba ne, sai mu ce a'a, wannan hasashen namu ba haka ba ne. Kuma zuwa yanzu da nake maka magana, kusan sati ɗaya kenan, har yanzu ba a samu ƙarin farashi ba a jihar Kano. To kaga wani abu ne wanda za mu iya cewa alhamdulillah kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu kuma.
Kasuwar Singa da Kantin Kwari a nan birnin Kano, guraren da aka rufe na cike ne da kayayyakin abinci da suka ƙunshi dawa, gero, siga, taliya da makamantansu. Muhuyi Magaji ya bayyana cewa wannan sumame ya zama dole lura da yadda ake ƙara farashin kayayyaki akai-akai, wanda hakan ke jefa al'umma cikin mawuyacin hali.
Yanzu mun gamsu akwai wai magana da ake cewa akwai 'yan World Food Program da ake ɗauka ana fitar da kayan ƙasashen waje. To wannan ma za ta kai ga sai mun zauna da hukumar custom hana fasakori kenan, tunda mu an ce kada mu shigo da abinci, mu zauna mu ci da kanmu. To me yasa kuma mu mun noma nama ake fitar da shi waje? Wannan ma tambaya ce da ya kamata mu yi. Sannan kuma bayan wannan, su karan kansu mutane duk inda muka je, saboda gurare da muka je za a ce a ai Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta saya waye waye. To duk waɗannan abubuwan muna bincike mu gani, to shin ma an saya ina ake kai su? In an kai shi waje, to mu me yake haifar mana a ƙasar? Duk waɗannan abubuwa ne wanda hukumar nan ta ƙirƙira za ta yi.
A kasuwar Singa, Muhuyi ya gana da shugabancin kasuwar inda suka tattauna akan hanyoyin magance wannan matsala ta tsadar kayan masarufi. Auwal Salisu, labaran NTA.